Yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 24 a gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jihohi a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen ba tare da samun matsala ba kamar yadda suka fuskanta a baya. Daga cikin matakin da suka ɗauka akwai rashin zuwan kayan aikin zaɓe a kan lokaci, wanda hukumar ta ce a wannan lokaci tuni kayan aikin suka isa wajen da za a gudanar da zaɓe a matakin ƙananan hukumomi tun a ranar Laraba. Sannan ma'aikata da sauran kayan aikin za su kasance a rumfunan zaɓe kafin lokacin da za a fara aikin tantancewa da kuma kaɗa ƙuri'a, wanda za a fara a gobe Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Mai magana da yawun hukumar Adam Ahmad Maulud ya shaida wa Matashiya TV cewar a wannan lokaci ba za a samu tsaiko na kai kayan aikin zuwa rumfunan zaɓe ba.
A jiya ɗin nan mun riga mun gama ainihin wato ɗebe kayayyaki na mahimmai waɗanda in babu su ba za a iya gudanar da zaɓe ba jihar Kano, daga babban banki na bankin tarayya na jihar Kano, wanda mun gama ɗebe waɗannan kayayyaki mun kai ƙananan hukumomi 44 jihar Kano. Yau ɗin nan gashi nan za su ɗiba daga ƙananan hukumomi ɗin za su tafi wato waɗannan mazaɓu 400 da ainihin wato 84.
Daga cikin sabbin matakan da hukumar ta ɗauka akwai takaita mutanen da za su kasance a ɗakin tattara sakamakon zaɓen gwamna wanda za a yi a helikwatar hukumar, wanda ta ce a halin yanzu ta takaita mutanen da za su kasance a ciki bayan samun shawarwari daga jami'an tsaro. Daga cikin mutanen da aka takaita akwai rage wakilan jam'iyyu da kuma masu sanya idanu, har ma da ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda kowace ƙungiya ko kuma jam'iyya za su tura mutum guda ɗaya domin wakiltar su a ɗakin tattara sakamakon zaɓen.
Cinkoso da aka yi a shi kansa ɗaki na ainihin wato karɓar sakamakon zaɓe ɗin, da su kansu 'yan jarida, da kuma su kansu ainihin wato masu saka idanu wanda ake cewa observers, da kuma su kansu ainihin wato jam'iyyun siyasa ɗin, to lalle ya kamata a ce a rage, saboda ba don komai ba saboda a samu iska mai kyau kuma a samu ainihin wato harkar tsaro komai tafi daidai.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tsayar da ranar Asabar 18 ga watan Maris a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jihohi a faɗin Najeriya. Tun da farko, hukumar ta tsayar da ranar 11 ga watan Maris domin gudanar da zaɓen, sai dai ta ɗage zuwa ranar 18 ga watan Maris saboda wasu dalilai da ta bayyana. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.